Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Rahhaj DIY. A tashar Rahhaj DIY na yau zan koya muku yadda ake haɗa Sudanese Dilke. Sudanese Dilke sinadari ne da ake amfani da shi wajen gyaran jiki, ga kuma irin abubuwan da ake amfani da. Na farko za a yi amfani da ainihin kurkur. Kurkur sinadari ne da yake ainihin goge fata ya kuma ƙara wa fata haske tare da kuma lafiya. Sannan sinadari na gaba shi ne dilke. Wannan ana kiran shi da dilka, wasu suna kiran shi dilke, da shi ake amfani wajen ainihin goge duk wani datti da yake tattare a kan fata. Sai sinadari na gaba shi ne garin sandal. Garin sandal shi ma ana amfani da shi wajen goge jiki, yana fitar da datti sosai, sannan kuma ga ƙamshi ga kuma ƙara wa ainihin fata lafiya. Sinadari na gaba shi ne garin lalle. Lalle kowa ya sani ko a gargajiyance ana amfani da shi wajen gyaran jiki sosai, yana fitar da datti, yana goge fata, sannan yana ƙara wa fata haske. To yanda ake yi shi ne bayan an zuba wa'innan sinadaran sai a kuma a sa abin juyawa, sai a juya yanda za su haɗe gaba ɗaya. Kar a manta ana kallon wannan bidiyon daga tashar Rahhaj DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau a danna subscribe idan ba a danna ba, domin hakan zai ba da daman samun sababbin videos da zarar na ɗora su, musamman idan aka danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan ne zai dinga ba mu daman tura muku saƙonni cikin wayoyinku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. To wannan dilke da ake gani bayan an caccakuɗa shi haka da ake gani ya haɗe jikinsa, za a iya ajiye shi, ba lallai ba ne a yi amfani da shi da zarar an haɗa. Da yawa ma mafi yawanci ana haɗa shi a haka sai kuma a sassaka a leda ko a roba a dinga saidawa. Idan ya so idan mutum ya tashi amfani da kawai sai ya ainihin haɗa sai kuma ya yi amfanin da zai yi da shi. To amma a yau zan nuna muku yanda ake amfani da, idan kuna so za ku iya ɗiba ɗan iya yanda za ku yi amfani da yau, ragowar kuma sai ku ajiye, ya zamana dai an ajiye a ainihin roba mai murfi ko kuma leda an ɗaure da kyau yanda iska ba zai ainihin riƙa shiga ba. To yanda ake haɗawa shi ne za a nemi ruwan zafi, ko in ce ruwan ɗumi, ba ruwan zafi ba, ba kuma ruwan sanyi ba, ruwan ɗumi da shi ake amfani wajen ainihin kwaɓawa. In an tashi kwaɓawa za a kwaɓa kamar yadda ake ganin nake yi, za a riƙa sa ruwa kaɗan kaɗan ana juyawa, domin ba a so ya zamana ruwan ya yi yawa, ba kuma a so ya yi ƙarfi can da yawa. Wannan kwaɓin da na yi yanzu haka ya yi, amma zan ɗan ƙara masa ruwa yanda zai zamana ya ɗan yi ruwa kaɗan, saboda za mu ajiye shi ne, za a ajiye shi ya ɗan tsuma, za a ga ya ɗan kumbura bayan wani lokaci ya ƙara yin ƙarfi. So shi yasa nake ɗan ƙara ruwa yanda idan ruwan ya ɗan yi yawa kaɗan, idan an jima bayan ya jiƙa ruwan zai yi daidai. To yanzu ga shi bayan an gama ainihin kwaɓawa, za kuma a nemi leda sai a ainihin rufe. Abin da ya sa muke sa wannan ledar saboda kar ya zamana saman ya ɗan bushe, shi ya sa idan aka sa ruwan shi don bayan an kwaɓa, ma'ana ruwan zai ainihin tsuma yanda ya kamata, zai kuma ba shi dama ya ainihin kumbura yanda ake so. To bayan an rufe za a ajiye ne a bar shi sai ya ɗauki kamar misalin awa guda, sannan sai a ɗauko sai kuma a ainihin ci gaba.
To yanzu ga shi nan na ɗauko bayan awa guda, kun ga yadda ya ƙara yin kauri, ya ɗan haɗe jikinsa. Wasu sukan bar shi ma ya fi ma awa guda, ya danganta da yanda mutum yake so. To amma awa gudan ya wadatar. Ga shi za a kuma cakuɗa shi ya haɗe jikinsa kafin sai kuma a ainihin amfani da shi wajen ainihin goge jiki. To kafin na nuna muku yadda ake goge jikin, bara mu ɗan je mu dawo sai ku ga yadda ake ainihin goge jikin da shi. To yau ma dai na kawo muku birika, ga su nan dai, ga birika nan, ga key holders nan wanda ake yi na yayi yanzu, ana sassaka sunaye a ciki. Duk sunan da mutum yake da buƙata akwai shi. Kuma duk zanen da mutum yake da buƙata, duk kalar da mutum yake da buƙata, idan ma akwai wani adon da mutum yake tunanin za a iya sa mai a jiki, duk za a samu insha Allah. Ana iya amfani da wannan wajen yin biki na ainihin rarrabarwa kamar souvenirs kenan, wajen yin biki, wajen yin suna, wajen birthdays, ga kuma 'yan makaranta su ma suna iya amfani da shi. To kamar yadda kuke gani, ga shi nan yanzu ana amfani da shi wajen ainihin goge jiki da wannan sinadari da muka haɗa na Sudanese Dilke. Ana shashafawa a jiki, ana yi ana ɗan goggogawa, amma ba yanzu za a ainihin murje jiki da shi ba kamar yadda aka san ana murje jiki da dilke. Ana fara dai shafawan ne tukunna kamar yadda ake gani, sai daga baya za mu zo za ku ga yadda ake gogewa. To yanzu bayan an gama shafawa, za a samu leda sai a sa hannu a jiki. Idan kuma an yi gaba ɗaya jiki ne ma, duk dai za a iya samun abin irin steamer ɗin nan da ake shiga na masu gyaran jiki, ana iya shiga ciki. In ma kuma babu, ana iya amfani da leda kamar irin na farin siga ɗin nan, akan rufe jiki da shi inda za a ɗan bar shi sai ya ɗan shiga fata, ya ɗan ratsa fata, kafin kuma sai a dawo sai a ainihin ci gaba. Kar a manta, wannan bidiyon yana zuwa daga tashar Raddi ne da yake kan YouTube. Yana da kyau idan ba a danna subscribe ba a danna subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan zai ba mutum daman samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura su. Kar a manta, in ba a dangwala like ba a dangwala like, ba ainihin bidiyon damar zuwa isa ga sauran 'yan uwa wanda ba su gani ba, su ma su gani kuma su amfana da shi. To bayan ainihin ya tsuma jiki, wato ainihin shi sinadarin nan ya ratsa fata inda ake da buƙata, sai kuma a zo sai a dinga dirjewa. To a nan ne za a dinga dirjewa, ya zamana ana ƙugo fatan yanda zai zamana ana goge duk wani datti da yake jikin fata. Wannan dilke da ake yi yana da kyau, yana kuma gyara jiki, sannan kuma shi ba wai zafi ne da shi ba, ba shi da wani zafi. Kawai dai za a rinƙa dai goge jiki ne yanda dai zai zamana in akwai wani datti ma duk da yake kan fata zai zamana ya fita, fata za ta yi laushi, za ta yi santsi, za ta yi sulɓi, za ta yi kyau. Za a ga fatar mutum yana ƙyalli. Sannan kuma saboda sinadaran da aka sassaka kamar su kurkur da su sandalwood, za a ga jiki yana wani irin sheƙi, yana kuma yin wani irin haske. So yanzu idan na gama, za a sa ainihin ɗan tawul haka da ɗan ruwa, sai a ɗan goggoge jiki. Ba a sa sabulu, wasu sukan sa soso da ruwa, amma ba a saka sabulu, sai a ainihin wanwanke jiki. Bayan an gama, za ku ga yadda hannun zai nuna bambanci da wanda ba a riga da an shafa ba. Wannan za ku ga gashi nan ya ɗan yi wannan yalon kurkur ɗin. Wannan yalon kurkur ɗin da yake yi, za ku ga jiki ya yi kyau, musamman ma idan aka ce za a yi wa mutum ƙunshi ko lalle bayan an gama ainihin wannan goge jiki. Kar ku manta, in ba ku danna subscribe ba, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku daman samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗora su. Kar ku manta, idan kun ƙaru da bidiyon nan, kun kuma ji daɗi da shi ko kuma kun amfana da shi ta ko yaya dai, a dan taimaka a dangwala mani like. Dangwala like baya cin data ba kuma ya cin lokaci, saƙon guda ne. Kuma hakan zai bai wa sauran 'yan uwa dama su ma bidiyon ya samu isa gare su, su ma su gani su kuma amfana. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan an gani kuma za a gwada.